Ce ba shedan ya kawo Salatul Fati. Amma za mu duba mu gani suke da shi cikin musulunci. In kafiri ya yabi annabi da wannan sifa mai kyau, mun yi tunanin Allah mutumin gaya musulunta. Zaki da kafiri ke son ya zagi annabi, haka da musulmi na yaba ma annabi, kana ce maganan yabon ma kafirci ne. Shi kafirci ne ake ce ma addini. Scaling ne mai wuce. Yabon da mata suka yi wanda ce rasul ko fi na rasulun ya zama ma bi gare ci a tsaya wurin nan. Cikin mu akwai manzon da ya sa mana gobe ci a ba sa mana gobe ba. Annabi breaking ta da yabon zai wuce ya breaking ta. Shine amma yabo mu ɗauki Salatul Fati ba kuma mai sai da zama wani fati. Kuma zukancin da nake gani da ma ko mana gafara. In mutum na yin magana ya lura, yau an ce alfati lima ulika shi ana gadama te ka buɗe irin Ibn Kasir salatin da Ali Ibn Kasir masanin hadisi ne ya ce mawqufun ala Ali, ya ce wannan salati mawqufi ne bisa Ali. To yanzu mun yadda in ka ce yin wani salati bai da kyau, a nan shi ka zo mu tambayi sai da Ali me yasa annabi ya kawo da Ibrahimiya ya kawo wani salati kuma. Tambayar da maza mu masa da Ali, me yasa ga salati Ibrahima ya kuma kawo wani salati banda na annabi? Kaga dai kenan. In ka ce kuma salatul fatin ga alfati ma abul kake ga dama, to na sai da Ali nan shi ya kawo fati lima abul kan nan, shi ma wani hukunci gaban shi. To in mun tsaya wurin sai mu komo mu tambaye ka, ai ka ce sahabi ba da shi. To kai ka ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin. Ali ne sunu bi khulafa'i rashidin ne ko ba cikin su? In Ali ya kawo sunna mun bi shi mugu ne. Annabi shi ne ka saba magana annabi kenan. Kai ka ce ka abi, ka ce ka abi magana annabi, domin annabi ya ce khulafa'i rashidin alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin. To Ali min khulafa'i rashidin, she kuma she wanga salati akwai fati lima wulika, she ka zo kuma kana ta wani maganganu har kana sa kafirci cikin wanga magana. Dan uwa ne musulmi, ka duba maganar kan nan ka gyara shi. To mu kaddara waɗannan duk sun ma annabi ƙarya ne. To mu ɗauko ma'aunin annabi mu auna. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce ma kafiri ba wannan mini kariya da gangan ya kariya, to wuta za shi. To an ce mai kafiri ba. Ɗan mun kaddara shi tijari cewa sun ma annabi kariya ne, to amma bai ce musu kafiri ba. To yanzu kai ka ce musu kafiri, kai da annabi ne ke hukunci ko yaya? Ina son musulmai su duba maganganun da suke cikin rediyo, Facebook, menene, su ji tsoron Allah. Don an faɗi cewa eh ya yi ma annabi kariya ne, to annabi ya ce wanda ya mai kariya me ya ba shi hukunci? Ya ba shi hukuncin ya shiga wuta. To wanda ya shiga wuta Allah bai yafe mishi. Annabi ya ce mai kafiri ba ne. Inda annabi ya ce wanda ya mai kariya kafiri ne, to shi Tijani ya ma annabi kariya kuma kafiri. To malam mai hukunci ka duka duba littattafai ka ga magana yadda za ka gyara maganan ka. Don hadisin annabi da ya ce wanda ya mai kariya muta'ammidan taki, bai ce wanda mai kariya kuro ba ma. Da shi ɗan wana musulmi, ina fata kowa ke duba Facebook, ɓannan-ɓannan da kake yi, Shehu Tijjani kafiri, wani kafiri, eh ɗan wana, kafirci abu ne mai sauƙi. Mutum ma hada cewa Alƙur'ani ya ja mutane su yi la ilaha illallah, duniya bai da wani abu sai la ilaha illallah. Kai ka zubar da wayannan duka baka ga wani abu ba, shi kafircin shi kawai ka bi gani. Duk abin da ya ɗauko yabon annabi ne ko kan yabi yabi ka ce ya wuce yabon annabi, ya yabi annabi ya wuce. To in ban da zukanci, Allah na yabon mutum kuma ka ce an ya wuce, mu ya wuce Allah ne. Ka kai salatu ka wuce Allah. To Allah na ma annabi, kai ka ce an ya wuce, ba ka tunani.
Wanda suka wuce nan sun ce ibnullahi, sun ce Isa ibnullahi ne. Yace la tufaddiluna ala Yunus, kan ku fifita bisa ga annabi Yunus. Yace wato abin da kuka yi yana faɗa mana ce kanku la tadruni kamar adratin nasara ala ibn Maryam, kan ku yi mini ya wuce kamar yadda nasara suka yi wa ɗan Maryam. To annabi ya gwada mana kan mu yi kai irin na ɗan Maryam Kirista suka yi. To annabi ya gwada mana yadda kan wuce kan mu irin na Kirista. Cikin musulmai wa ya ce ma annabi ɗan Allah?
Babu.
Kirista ne suka faɗi ma annabi Isa.
Sun ce da
Annabi ya gwada kan ku yi irin na Kirista, irin na Kirista ne sun ce ɗan Allah ne. To cikin musulmai wa ce ba ɗan Allah? Ashe malam, hukunce hukunce da kake yin nan bai dace da Alƙur'ani balle sunnan manzo Allah. Ba sunnan manzo Allah ko guda ce. Annabi bai ce wanda ya mai ƙarya da gangan ya zama kafiri ba. A'a. Annabi faɗa haka ba. Ya ce mai shi a ce wuta. Kuma a wani hadisi ya zo man ahabba an yatamassala lahu an-nasu bil qiyam falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda yake so mutane su kamanta mishi da yawan tsayuwa kan shi, yana son girma sosai, shi ma ya wuta, shi ma ya kai, shi ma ya gane shi. Eh? Yau annabi ya tsaye ne kawai, ko kowa na da police bayan shi. Annabi yana zaune wata bayan shi. Hannu ku bar bayan na kuma mala'iku. Ko na zaune ma ko kowa na bayan shi. To yanzu ma kace. Da shi ɗan uwa musulmi, kiran da nake yi shine musulmai mu haɗa kai. Mu haɗa kai. Mu haɗa kai. Duk masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam mu haɗa kai. Me yasa kuka tashi wani ya zagi annabi za ku tashi za ku yi yaƙi? Me yasa? Me yasa wani na yabon annabi kuna zage shi? Kai, ku duba magana kun ga mu gani. Wani ya zagi annabi za ku kashe shi kuna faɗa. Wani ya yabi annabi kuma kuna faɗa da shi. Kai! Jama'a musulmai, ku kuma ku duba magana kun nan da kyau, akwai magana ko gyara. Ko gyara cikin magana. Don me aka zage shi kana faɗa? Don me wani ke yabon shi kuma kana faɗa? Kai kaɗai. To ya faɗa mana yadda za mu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Warafa'na laka zikraka. Mu da kanmu muka daga sunanka. Mu da kanmu, mu Allah da kanmu muka daga suna, kana so ya sauka, bai sauka. Ka karanta alamun shara kullum warafa'na laka zikraka, manzo Allah mun ɗauka sunanka sama. Shi kana so a wasa da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muka kai shi ba kusa da wurin da Allah ya daga nan ba. Inda Allah ya daga kan nan ba mu kai wurin ba. Abinda Allah ya daga kun yi bu kai. Ba mu kai ba. Da shi kaga tunanin mun yabi manzo Allah ya wuce. Salatul fati ba wani aibi ciki, in akwai aibi ciki shine al-fati lima ughliqa. Sai ka tambayi sai Ali. Inda ya samu al-fati lima ughliqa nan ka tambaye shi wurin. In ka samu wurin nan ya baka jawabi to ka komo. In wal hadi ila siratikal mustaqim ba cikin alqur'ani, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi kalima duk ba su qur'ani. To yanzu ka zubar. Ka ta ka tambaye sai da al-fati lima ughliqa yana cikin Ibn Kasir, tafsir Ibn Kasir da ka duba kaga al-fati lima ughliqa nan. Fati lima ughliqa fasara ne wani ba shi ne magana ba. Tambayan da nake maka, in ka ce kana gaddama ba sahabi ba hujja ba, to ya annabi ya ce mana mu bi hulafa'i rashidin, mu bi sunnan su. Sai dai alimana cikin sunnan annabi, shi kace ka bi wannan don me? Dan uwana musulmi, na tsaye magana na nan, abin da ke damuna shi ne yadda musulmai ke kafirta junansu, wanda ya salatul fatiha ya zama kafiri. Kai kana magana, kai musulmi ne wanda ya yaba annabi, ka gwada ma jahilai ma'ana abin da ka faɗi. In ya so wanda ya wannan magana ya zama kafiri mana, ku gwada musu me ka faɗi. Wanda ya ce annabi ya buɗe alheri. To ni fahimta na, annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ce mana wa yaftu bihi aynan umyan wa qablan gulfan. Allah zai kawo annabi, ya ɗauki annabi ya buɗe idanu waɗanda suke makafi da zuciyar da suka kulle, ya ɗauki annabi da annabi zai buɗe su. Sannan walan yaqbidahu hatta yuqima bihi millatal awja. Allah ba zai anshiran wannan annabi ba. Eh, Hatta yuqima bihi, sai ya daidaitar da millata, hanya al'auja bihi da manzo Allah, da manzo Allah zai doki ya daidaita hanyar da ya kauce. Bi an yaqulu la ilaha illallah. Kamar ka tambayi Allah, da wani abu za a daidaita hanyar da ya bauɗe? Shi ce shi ne su faɗi la ilaha illallah. Wanga magana da Allah ya yi ba zai daidaita annabi ba, zai daidaita addini ba sai da annabi. To ka duba wannan hadisi da nake magana, hadisin Abdullahi bin Amr bin As, shi ya rawaita, yana cikin Buhari. Ka je ka duba wannan magana da nake, zaka ga hadisin nan. Annabi Allah ya ce zai doke shi ya buɗe idon da suka kula wa kalban gulfa, zuciyar da suka rufe ba haske, da annabi Allah zai doki ya buɗe. Kaga hadisi ya fassara mana fati lima ukulika a nan. Hadisi sahihi ya fassara mana ma'anan budewa, zai buɗe. Kuma mun koma Qur'ani, wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai musu azaba in dai kana ciki. Amma lokacin da annabi bai zo ba, kafirai ana musu azaba. Da annabi ya zo, shi ya buɗe hanyar ba a musu azaba. Da wannan hanya kamar annabi ke kulle ki, kafirai su yi halakar da su akai. Amma da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya buɗe ƙofar da kafiran zamanin shi ma Allah ce babu masu azaba in dai kana ciki. Mun kuma sun tafi ana astaghfirullah, ba azaba. Qur'ani ya ce ana astaghfirullah ba azaba. Shehu Tijani ya kawo astaghfirullah, ce ku kama astaghfirullah nan da kyau, ba muku azaba. Shi ka zo kana ce mai zama kafiri, ya ce ya sa almajiran shi aljanna. Wanga bai isa ya sa su aljanna ba. La ilaha illallah bai sai sa mutu aljanna ba. Astaghfirullah kullum bai sai sa mutu aljanna ba. Bai saka biya wani, ka biya wani bashi ba. Kullum dan uwana musulmi, ka duba maganganun su, ya ana auna magana ne da Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata Allah ya sa mu dace. Allah ka yi mana katari. Allah ka yarda da mu. Mun kun shiga Facebook za ku ga maganganu ba ta da daɗi. Suna ta zage juna, ba wani Alqur'ani ba hadisi. Ba aka ba hujja ne da hadisi. Domin dole malumin hadisi akan kawo wani ya kawo magana shi ya karu kan wannan. A kafa hujja da akwai kalmar gana, a kafa hujja a tabbatar da hadisi. To ya ba za a yi haka ba cikin addinin musulunci? Sannan na uku, malum sun ce malami ya faɗi magana akwai kuskure, kai mai tawili, kai fuska ɗaya, kai biyu, kai uku, har 70, 70. Ka duba nan, ka koma ka gyara mashi nan, ka gyara mashi nan, har 70 tukuna in an tabbatar da kafirci a tabbata. To kai fuska ɗauka kai kawai ne a kafiri ne, kafiri ne. Abun mamaki jama'a, na gaje da jama'a, Shehu Usman Hodo ya wuce, akwai salatin ga shi ma zama kafiri ya ta yi, ko ba haka ba ne? An ce wanda ya yi shi kafiri, ce Usman Hodo ya iske cikin salatin fatin, bai ce komai ba, ya wuce. To shi ma zama me? Najeriya ka ka faɗi wannan magana ko yaudara kake ba addini? Eh, ko ba da haka kaman bai zo iske abin ba kenan, kuma ya zo kuma bai hana ba, bai ce komai ba. Yaudara na kuma addini? Musulmai, kiran da muke yi ga ɗan uwa musulmi, kalmar la ilaha illallah wannan tana da girma wurin Allah ƙwarai. Karka wasa ka rubuta ta saboda son zuciyarka. Kalmar nan ka ce bata isa ba, shi an kawo wani kalma.